Da zuwa Malam Ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu koshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni, har ma da abincin da muke ci, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani. Ya za a sarrafa ganye iri kaza ko ciyawa iri kaza ko haki iri kaza, yaya za a sarrafa shi ya zama magani akan rashin lafiya na gangar jiki ko rashin lafiya na ƙwaƙwalwa ko rashin lafiya wanda ke da alaƙa da shafan aljanu ko rashin lafiya wanda ke da alaƙa da sihiri ko rashin lafiya wanda ke da alaƙa da sammu ko kulumboto da sauran dai al'amradul qasiya, al'amradul muzmina, cuta mai wuyan sha'ani, cuta mai ɗaukar dogon lokaci, har daga ciki har da cukan da ake yayatawa cewa ba a warkewa, cutar da ake faɗa a duniya cewa ba ta da magani. Wannan ba gaskiya ba ne, yan uwa. Ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam ya ce li kulli da'in dawa, kowace cuta akwai maganinta, kowane rashin lafiya akwai maganin shi. Wata rana Larabawan ƙauye sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, ana tadawi, ya kai ma'aikin Allah, idan ba mu da lafiya muna iya neman magani? Sai ma'aikin Allah ya ce ƙwarai kuwa, ta dawo ku nemi magani ya ibadallah, ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an ila anzalahu shifa. Ku sani Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya saukar mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda ko bai san shi ba to bai san shi ba. Wannan shi yasa a kullum muke cewa babu wata cuta face akwai maganinta, babu wani rashin lafiya face akwai maganin shi. Lakin alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda ko bai san shi ba to bai san shi ba. To shi kuma adamul ilmi bi shay'in la yunfi subutahu. A ƙa'ida usuliyya, ƙa'ida na usulul fiqhi, adamul ilmi bi shay'in, wai dan kai baka da ilimin wani abu, la yunfi subutahu, wannan baya kore samuwar abun. A'a, kai ne dai baka da ilimin sa, lakin abun yana nan, amma kai ne baka da ilimin shi. To saboda yan uwa, cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center muna ba da magani akan cuta kowace iri, shafan aljanu ne, sihiri ne, sammu ne, farfadiya ce, rashin samun aure ga budurwa ne, rashin samun aure ga bazawara ne, rashin iya gamsar da iyali a gurin magidanci ne, ko kuma taɓarɓarewa kasuwancin ka ya lalace, baka iya ajiye komai, dukkanin abin da ya shigo hannunka baya zama. Ƙila kai ɗan kasuwa ne, ƙila kuma kai ma'aikaci ne na gwamnati, ƙila kuma kai ma'aikacin kamfani ne, amma dukkanin abin da izo hannunka baya zama. Tuni za a neme shi a rasa. Gida ka saya? A'a. Ka sayi keke? A'a. Ka sayi babur? A'a. Ka sayi mota? A'a. Ina kuɗin? Kai kanka baka san inda suke ba. Uwa, wannan baya rasa alaƙa da jefe-jefe, baya rasa alaƙa da kulumboto, baya rasa alaƙa da sihiri da hasada da sammu. Mu kuma nan cibiyar Dan Fodiyo aikin mu kenan, mu warware wannan sihirin, mu warware wannan kulumboto. Wannan ita ce cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, wanda babban ofishinmu yake nan cikin garin Kano, unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya Ɗorayi Karama, wanda ni kenan a nan zaka same ni. Har ila yau a cikin garin Kano, in ka je Rijiyar Lemo a nan Tudun Bojuwa, muna nan daura da gidan Nasiru Ahali a nan jikin ofishin 'yan Hizba. Kazalika a cikin garin Kano, in ka je unguwar Gama, muna nan Gama A akan titin Audu Utai, akan titin sabuwar kasuwar Brigade, kusa da makarantar Sasif, duk dai a cikin garin Kano. Kazalika a cikin garin Kano, in ka je unguwar Badawa, nan ma muna nan kan titin Dallatu, kusa da gidan Dallatu. Kai dai kurum ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Yan uwa, har ila yau in ka je garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, muna nan kan titin Kiyawa, daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse wanda yake kan titin Kiyawa. Kai dai kurum ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Kazalika in ka je garin Gumel, muna nan kwanan Sultan Karkar, jikin sabuwar tasha, Kai dai kurin ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center a garin Gusau, muna nan bayan Dan Turai Primary School, daura da Gamman House. Sokoto muna nan Ƙofar Atiku, daura da gidan Malam Ali, gidan Kanawa. A garin Katsina muna nan Kofan Kaura akan titin Shara 5, daura da farin masallaci a garin Katsina kenan. Yan uwa, bincikenmu da nazarinmu a cikin Alkur'ani da hadisi ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa hasara. Mun sako daga Alqur'ani abin da yake waraka ne kuma rahama ne ga mu'minai, amma babu abin da zai kare kafirai face tabewa. Manzon Allah alaihi salatu wasallam yana cewa tadawu ya ibadallah, ku nemi magani ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Ku sani Allah ta'ala bai taba sauka da cuta ba face ya sauka mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba ko bai san shi ba. Wannan shi sa kullum muke cewa yan uwa, babu wata cuta face akwai maganinta. Li kulli da'in dawa, kowace cuta akwai maganinta. Mu a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center muna ba da magani hatta akan cutar da ake cewa wai ba a warkewa, al'amradul muzmina, al'amradul qasiya, cuta mai wuyan sha'ani, cutar da aka daɗe ba a warke ba, jinya mai dogon lokaci, da kuma cutukan da ake yayatawa a duniya ana cewa ba a warkewa, cuta mai karya garkuwar jiki, ciwon daji ne, ciwon kansa ne, al'amradul batina, curuka irin na wato internal cases, internal problem, misali kamar ciwon shuga, kamar hawan jini, da kuma yan uwa mata da samun aure ya gagara, da zaurawa da samun aure ya gagara, ko uwar gida da baka samun haihuwa, ko amarya da baka samun haihuwa, ko kuma matan auren da baka samun jituwa da mijinki. Duka muna ba da magani a samu lafiya da izinin Allah ta'ala. Yan uwa, akwai Shehul Islami Ibn Taymiyya yake cewa wa annal amala bi hadhal ilma fardun wajibun ala kulli man ta'allamahu. Yin aiki da wannan ilimi na dibbun nabawi farilla ne kuma wajibi ne, amma ga masu ilimi ba jahilai ba. Har ma ya ce iz annahu bi musabati igasatil malhuf wa nusratil mazlum. Wannan aikin kamar ceto da agaji ne ga wanda aka zalunce shi. Misali, an zalunce ka an maka sihiri, an zalunce ka an maka sammu, wa zai taimake ka? Sai wanda ke da wani ilimi. Sai ya ce fa wa idan min akbar jihadi fi sabilillah. Wannan aikin shine mafi girman jihadi akan tafarkin Allah. Wannan shi sa kullum nake yin tsawatarwa ga ƴan uwa masu harkar magani cewa jihadi muke yi, jihadi ma mafi girma. Akwai malamai suna yin jihadi na tafsiri, jihadi na wa'azi, jihadi na karantarwa, jihadi na ilmantarwa, amma wannan shine akbar jihad, wannan harkar ba da magani. To bai halatta ba kai wannan aikin a cikin jahilci, bai halatta ba kai wannan aikin a cikin ɗimuwa. Irin wannan jahilcin kan sa ka ga mai ba da magani ya ɗauko wata kwalba, wani chemical, yana shaƙa shi a hancin mara lafiya. Mara lafiya nan ya gigice, ya ɗimauce, ya faɗi, wani ma hancin sai kwailaye, saboda ai wannan guba ce, chemical ne ake shaƙawa a hanci. To wannan jahilci kan sa a yi haka. Irin wannan jahilcin ne ka sa a ɗauko wani ruwa na chemical a ba mara lafiya ya kuskura a bakinsa ya yi ta yin amai. Shi ma wannan chemical ne wanda bai dace da jikin bil'adama ba, kuma jahilci ka sa a yi haka. Da haka yan uwa masu harkar magani, a je a nemi ilimi, a je a yi karatu, a daina wannan shaƙe-shaƙe a hanci, a daina wannan kuskuren bakin ana yin amai, wannan bai dace ba. Yan uwa, idan kuna bai da mu, za ku san wace ce cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center. Mu aikin mu akan ilimi muke yi, aikin mu babu jahilci a ciki, aikin mu ba ɗimuwa a ciki. Mu masana ne na ɗibu sha'abi, masana ne na wato dukkanin abin da ke da alaƙa da harkar magani, har abin da ke da alaƙa da shafan aljanu ko sihiri ko sammu, mukan warware shi kuma a samu lafiya. Ya ishe ku misali, idan kuna kallon shirye-shiryenmu za ku ga yadda muke yin artabur shiɗanun aljanu a wato ainihin yadda kowa ke gani a duniya. Yanzu ma idan kuna kallon mu za ku ga yadda za ku cewa waɗanda suka yi mu'amala da mu za su ba ku shaida, za su gaya muku da can kan su zo ya suke, yanzu bayan sun zo ya jikinsu yake.
Ta jifa kamar aljanu haka, ba na da lafiya gefe nan da, amma yanzu Na samu sauƙi, hannu ɗaya shi ne ya kasa shi.
Abin da ya kamu shine rashin lafiyan wani dan wana da muka zo jinyan shi a ranar Juma'a. To ranar da muka zo, hannun nashi yana daga ma ba ɗayan yana daga ƙwarai ba. To gaskiya yanzu mu mun samu sauƙi, alhamdulillah, tunda sauƙin kullum ƙara ƙaruwa yake yi. Muna fatar kamar lokacin da aka ba mu, muna fatar in Allah ya soya da kamar kawai lokacin, muna tunanin in Allah ya soya da bai zai ta'ala hannun nashi zai warke in Allah ya yarda.
Farkon abin da ya kawo ni wannan cibiya mai albarka, damuwa ce na laluran jiki da kuma harkokin kasuwa haka. Da na yi malam bayani kuma lokacin mu mun zo mu karanta mishi ne damuwan, sakamakon mu ba ma da komai da za mu bayar a taimaka mana da shi. To da muka zo mishi bayani, ya ce ya fahimci komai da ke tafe da mu. To amma ga shi ba mu da abin da ma ko magani ma da za a siya, sai ce to ya ɗauki wannan nauyi zai taimaka mana alfarman manzon Allah. To ya ka ci gaba da taimaka mana, ya ba mu magunguna ya kai kusan na 100,000 ma, ya ma kai 100,000. To muna zuwa dai kullum ana mana addu'a, cikin ikon Allah kuma gashi yanzu Allah ya kawo waraka. Komai namu yana tafiya daidai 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 kamar da yadda yake da. Yanzu duk wa'annan mafarkai da sauran ciwo na jiki duk ba ma jin shi yanzu, lafiya lafiya. To muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka su, ya ƙara musu tausayi da taimakon bayan Allah, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan cibiya alfarman manzon Allah.
Wannan ya ishe ka shaida bawan Allah. Yan uwa, har ila yau akwai Maulanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, babban malami, waliyin Allah, kuma mujaddadi na addinin musulunci. Shi kuma yake cewa idza rumta shurba shayi fashribu ahdaran wa na'imhu bin ana sukar fa kalila. Shehu Ibrahim Inyas yake cewa bawan Allah, idan kana so ka sha shayi, fashribu ahdara, ka sha koren shayi, shine green tea, shine ake ce masa ataye, ataye shine green tea, shine ashalu ahdar. Amma sai ya ce wannan imhu bin na'ana, ka hada shi da ganyen na'ana, sukar fa kallila, sukari ya zama dan kankani. To yan uwa, dukkanin abhasu dibbiya, dukkanin bincike na kiwon lafiya ya tabbatar idan kana hada ashayul ahdar, shine green tea, da kuma na'ana, to za ka kuɓuta, za ka tsira min mu'zamil amradi, akan curuka iri daban-daban, akan rashin lafiya iri daban-daban, akan cuta iri daban-daban, har ma za ka samu prevention, za ka samu wiƙaya, za ka samu rigakafi akan fadawa cikin me, cikin tarko rashin lafiya. In dai kana hada ashayul ahadar, shine ataye, da kuma na'ana'a, musamman a niƙe maka su su zama gari luƙui, ma'attawabul, da kayan ƙanshi kaman citta, kaman kimba, kaman kanumfari, kaman masoro, kaman girfa, da kuma sanya, da kuma shishayul ahadar da kuma na'ana, a niƙe ma ya zama gari luƙui, bawan Allah, ya zama kaman powder, ka ringa sha a cikin shayi ko cikin madara ko cikin nono ko cikin yogurt ko kuma cikin zuma. Za ka bar labari, za ka yi min godiya irin yadda za ka samu garkuwa da wiƙaya akan rashin lafiya wanda baya jin magani, rashin lafiya wanda an buga an buga ba warke ba. Yan uwa, fatan mu shine ku ziyarce mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, ko dai a garin Kano a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Karama, ni kaina a nan nake samu na, ko a garin Kano a nan Rijiyar Lemo, Tudun Bojuwa, daura da gidan Nasiru Ahali, a nan jikin ofishin yan Hizba, ko a garin Kano a can unguwar Gama, wato Gama A, a nan kan titin Audu Ute, kusa da makarantar Sasif, ko a garin Kano a can unguwar Badawa, kusa da gidan Dallatu, ko ma a garin Katsina a nan kofan Kaura akan titin Shara 5, daura da farin masallaci, ko a garin Gusau ko Sokoto. Kuma ga sanarwa ta musamman, ofishinmu da ke Nijar wanda yake cikin garin Yamai, yanzu mun tashi daga Orange Plateau, gidan Sai da Zahra, mun koma wata unguwa mai suna Yantala, dai a cikin garin Yamai. Yantala, tsohuwar kes ta yan fensho, a nan cikin garin Yamai kenan da ke ƙasar Nijar. Yan uwa, ko a kira lambar waya kamar haka, akwai 08035596017 da kuma 08023633128 da kuma 08067272451. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, sarkin malamai kuma garkuwar matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dan Fodiyo jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, rabbana ya baka.